Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 14. Sake manna kanshi sosai Hamad ya yi jin ƙara a ɗakin. Da sauri ya ce, "Asma'u." Da ‘yar muryanta ta ce, "Ya Hamad." Ta sake buga ƙofar da wani irin sauri. Ya Hamad ya murza ƙofar, but a kulle. Rudewa ya rasa ya zai, ya shiga tattaɓa jikin shi, bai da anything, kawai sai ya shiga gudu a corridor. Fire extinguisher da ya gani a nan corridor ya wuce ya ɗauka, kawai ya dawo ya buga ma handle ɗin. Balla handle ɗin yayi, sannan ya haɗa ƙarfin kan fire extinguisher, yayi wani irin murɗe-murɗe har sai da hannun shi ya ji ciwo, sannan ya iya ya buɗe ƙofar, ya wani shiga cikin ɗakin, ya bi ɗakin da kallo, babu kowa sai gyalen Asmi da ya gani, ga pant da aka barka a ƙasa, ga kwalba, ga wine da har ya soma bushewa, ga kuma jini a ƙasa. Gabansa ya shiga faɗuwa, ya shiga juye-juye a ɗakin, ya ce, "Asma'u." A hankali da galabaitacciyar murya ta ce, "Na'am." Da wani sauri ya yi wajen bayin, ya kama handle ɗin ya murza, gabansa na faɗuwa sosai, ya kafa kunnen shi jikin ƙofar ya ce, "Asma'u, are you in there?" Yana mai kai tana kuka sosai marar sauti, ta kasa motsi. Sai ya tashi hankali Ahmad ya ce, "Okay, I'm coming." Wucewa yi gaban ɗakin inda ya yarda fire extinguisher ɗin, ya dawo ya ɗaga murya a hankali ya ce, "Ki matsa daga kusa da ƙofar." Da duka ƙarfinsa ya buga ƙofar da yake banzan ƙofar katako ne, kawai ya fashe ƙofar. Da sauri ya sauke hannun shi a ƙasa, ya leƙa ramin. Asmi ya gani zaune a galabaice a bayin, ta kankama jikinta, ga jini jini a jikinta, fuskanta, lips ɗinta duk sun kumbura, ta ci duka, ga gaban riganta da ta haɗa ta riƙe da hannu biyu don ya ɓarke. Tsayawa yana kallon ta, suka haɗa idanu, wani kalan kuka ta fashe da shi tana kallon shi. Ɗauke idanun shi daga kanta, Asmi na kallon shi, ya shiga buga ƙofar yana ɓamɓarewa, yana zufa, yana ɓaɓɓalla katakon da hannu. Tana ganin yadda yake samun ciwo a tafin hannun shi, but bai daina ba. Sannan ya samu ya shigo ta ƙofar forcefully. Kana gani ka san wood na wajen sun karce su a jiki. Da wani irin sauri ya zo wajen, sai kawai ya duka yana kallon ta, zufa na keto mai a goshi kamar yadda take kallon shi cikin idanu. Bai ma san me zai ce ba, kawai su looking at her. Kusan 10 seconds suna kallon juna kafin cikin raunaniyar murya mai taushi da ke cike da tausayi that sounds very deep, also with lot of emotions, ya ce, "Are you okay?" Sosai Asmi ke kallon shi cikin ido tana kuka mara sauti. Kawai sai ta yunƙuro da ƙyar tana jan hannunta da baya motsi a ƙasa and just hugged him da hannu ɗaya. Ta sa kanta a ƙirjin shi tana wani irin kuka da duka ɗan ƙarfin da ya tattare a jikinta. Lumshe idanu Hamad ya tsaya cak without touching her. Zuciyar shi na da daɗi. Yana ƙuna, yana mai ɗaci. Cikin wani yanayi da shi kanshi bai sani ba, ya furzar da ajiyan zuciya mai zafi. A hankali ya ce, "It's okay, it's not your fault." Ihu Asmi ta yi sosai a ƙirjin shi, maganin da ya ta riƙe shi gam da hannunta mai lafiya. She's feeling something da bata taɓa ji ba in her life game da ya Hamad. Bata so ta sake shi, she wants to stay like this with him. A hankali yana a haka ya ce, "Can you let me go?" Yana mai kai Asmi ta sake shi a hankali tana koma baya. Hakan ya sa gabar riganta da yake a yage da kirjinta suka yi flashing a eyes ɗin shi. Da wani irin sauri ya dan koma baya ya maida kanshi gefe, sai kuma ya tashi tsaye da sauri ya miƙe, hannu ya ɗauki towel da ke kan rack a bayin ya warware, ya kare fuskan shi daga jikin Asmi. Wani irin kallon shi ta yi, ya duko a hankali ya ɗora mata towel ɗin a shoulder to shoulder, sannan a hankali ya kama hannunta ɗaya da ya lura da shi. Fashewa da kuka ta yi, a hakan ya sa ya kama kafaɗunta zai ɗaga ta. Wani irin fashe mai da kuka ta yi, ya kalli fuskanta, ganin shi is really in pain ya sa a hankali ya ɗauke ta cak a hannun shi. Wayan shi ya hau ringing, da hannu ɗaya ya sa ya ɗauka. Bai ma tsaya jiran magana Hamid ba ya ce, "I have seen her, come to room 414." Ya katse wayan ya fara tafiya da ita, ya sa sakata ya buɗe ya fito daga bayin da ita. Daidai Fawaz na shigowa ɗakin, ga jini duk fuskan shi, tare da wasu lalatattun securities guda biyu marasa ƙiba kamar sanduna. Da wani mahaukacin sauri Asmi ta kankama Hamad, ta rushe da kuka. Fawaz ya shigo ɗakin yana wani kallon ta ya ce, "Oh, ina mijinki kika ɗauki waya na kina kiran saurayinki to come to your rescue? Look at the damage da ya ma sabon hotel ɗina." Ya nuna kofofin da Hamad ya fasa. Wani irin kallo Hamad ya mai, sannan ya juya a hankali ya buɗe kofan bayin ya sauke ta a wajen ya ce, "Stay here." Zai janyo kofan ta riƙe hannun shi da sauri, sai da ya ji wani shock, bai san sanda ya kalle ta ba suka haɗa ido. He felt something from her gaze. Ya giza mata kai yana mata wani look, hakan ya sa ta sake shi ya jawo kofan, but still ya tsaya a ran wajen. 'Cause ya riga ya balla tsakiyar ƙofar. Juyowa ya kalli Fawaz da ke kallon shi, ya shiga folding hannun rigan. Fawaz ya matsa gefe ya ce, "Ku ba shi kashi, ku sheme shi, na ɗauki matata na ya gaba." Tahowa suka yi kan Hamad, suka yo kan shi. Cikin wani skills Hamad ya ɗauki kuyangin haɓar ɗaya, wallahi sai da haƙoransa biyu suka zubo. Yayi baya baya ya wani zube a ƙasa. Na biyun ya kawo Muhammad naushi ya kauce, sannan ya biyo shi ta baya da ki gefen cikin shi ya fada akan silindan fire extinguisher. Security yayi ihu. Hamad a zuciya ya kwashe su ya watsar kan Fawaz. Dukansu ukun suka yi ƙasa. Fawaz zai tashi, Hamad ya riƙe shi ya shaƙe mai wuya, ya buga shi da bango ya ce, "How dare you touch her?" Dariya Fawaz ya yi, jini yana fita daga bakin shi. Yana Muhammad ɗin wani kallon isgilanci ya ce, "Wow, I see jealousy in your eyes. Haushi ka ji na riga ka?" Ihu Ahmad ya yi kamar mahaukaci, wani juyar da shi ya zubar da shi a ƙasa. Ya faɗi close to barkakken pant ɗin Asmi. Fawaz da wani nishi ya kalli Hamad da ke Zuwa kansa ya ce, "Look at how I ripped that pant from gabanta. Kya, I will kill you, I will kill you." Ashe Hamad mahaukaci ne, ya hau ihu da sai da Asmi ta leƙo ta ramin ta mugun tsorata ganin yadda ya Hamadi ya shiga dukan Fawaz ta ko'ina yana sassauke mai punches a fuska. Hamid da su Baba suka shigo ɗakin suka yi kan Hamad ganin ya haukace. Abba yana, "Hamad, Hamad, zaka kashe shi." Yana riƙe shi, ina, Hamad ya ƙi barinsa, dukansa yake. Da ƙyar Baba da Abba suka ɗauke shi. Hamad ya ɗauki pant ɗin Asmi ba tare da kowa ya ma lura ba. Ya sa a wandon aljihunsa. Abba na riƙe shi ya bala'in tsorata, bai taɓa ganin Hamad haka ba. Sai kallon Fawaz yake, jijiyoyin jikin shi duk sun fito da wuyan shi. Yace, "Zan kashe sa, I will kill him, I will kill him, Abba." Abba da ƙyar ya fito da shi wajen corridor ya ce, "Hamad, Hamad, kalle ni." Ina, Hamad kallon ɗakin yake still yana furta sai ya kashe sa. Kawai rungume sa Abba yayi ganin kamar bai ma san me yake ba. Hawaye masu mugun zafi suka fito daga idanun shi. Abba ya ce, "Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Da ƙyar Hamad ya ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ya dan sami natsuwa. Abba zai ciro sa daga jikinsa, da sauri ya ciro kansa ya juya ma Abba baya yana goge fuskarsa ya ce, "I'm fine, Abba, ka koma ciki." Kallonsa Abba yayi sosai sannan ya wuce ya koma ɗakin. Shi kuma Hamad ya wuce kawai ya fita. Akwai mutane da su police sosai da motocinsu a ƙasa. Babu wanda ya kalla, ya wuce ya fita kawai ya yi gate. Yana fita ya tara abin hawa kawai ya bar wajen, idanun shi sun yi jawur. Kama Fawaz police suka yi mai sa mai ankwa. Hamid ya kai mai nushi a ciki. Baba ya buɗe bayi a hankali sai ya wani irin tsayuwan ban tausayi. Ya haɗa hannayensa biyu akan cikinsa yana kallon Asmi. Abba ya zo wajen yana kiran sunayen Allah. Ya duka ya kama Asmi. Munir da idanun shi suka ja ya zo zai kama hannunta. Ihu ta yi na azaba. Baba ya duka da sauri ya kalli hannun a hankali ya ce, "Ta karye." Fashewa da kuka Munir yayi kawai ya rungume Asmi. Hamid ya duka ya ɗauki gyalenta da ɗan kwalinta da ke wajen. Ya zo wajen a hankali ya warware ya sake rufe mata. Ya lulluɓe har da fuskanta. Murya can ƙasa ya ce, "I will carry her, kira ya Mustapha, Abba." Cak ya ɗaga Asmi da ta kasa kallon shi ya wuce ya fita da ita. Munir ya bi su a baya da kawu. Motar su Baba Hamid ya saka ta. Yana kallon fuskanta yadda take kuka har lokacin ta bala'in galabaita. Ya ɗan koma baya a hankali. Baba ya shiga bayan, kawu ya shiga gaban mota. Abba da ke bin wajen da kallo ya kalli Hamid ya ce, "Ina Hamad? Ban gan shi ba, call him." Wayan sa Hamid ya ce ya kira Hamad but bai ɗaga ba. Hankali ya ce, "Abba, let's go, I'm sure ya yi tafiyansa ne, ka san shi." Dan jim Abba yayi sannan ya shiga gaban motan. Kusa da kawu Hamid ya wuce ya shiga mota. Shi da Munir suka tada motan aka bar wajen. Sosai Baba ya rungume Asmi, baya iya magana but kana ganin fuskan shi kasan kukan zuci yake sosai. A haka suka kai private clinic ɗinsu. Suna zuwa aka karɓe ta aka yi ciki da ita. Baba ya bi doctors ɗinsu aka ce ya dakata tukunna. Dawowa yayi sai kawai ya sami waje ya ɗaura hannuwansa a ka duka biyun. Munir kuma yana tsaye saboda kawai dauriya ne da cijewa yasa bai yi ta kurma ihu yana kuka ba. Zama Abba yayi kusa da shi, haka ma kawu duk suka dafa shi kanshi a haka a yanda yake. Cikin wani irin murya mai rauni ya ce, "Yaya, me zan gaya ma Allah? Me zan ce ma Allah? ‘Ya'yanmu amana ne a gare mu. Na kasa killace amanan da Allah ya bani. Dubi abin da wani ɗa namiji ya ma ‘yata, yaya." Yayi magana yana ɗago kansa. Idanun Baba kamar zai fashe da kuka. A hankali Hamid ya kalli Munir da ke goge fuskan shi. Ya mai alama ya zo. Suka wuce suka bar wajen. Murya can ƙasa ya ce, "Ko bai mata fyaɗe ba, wanda nake gani da ƙyar ma in bai yi ba, ya riga ya ɓata ma ɗiyata rayuwa. Ya ɓarka suturan da na ma ɗiyata. Ya yada lullubin da na mata domin killace al'auranta." Baba ya nufurzar da iska yana girgiza kai gwanin ban tausayi ya ce, "Yaya, Salima ta san waye yaron nan. Wannan yaron ya yi suna a nan garin Bauchi. An san 'yan gidan ko ɗiyata a ya lokacin sai da na hana ta zuwa daman saboda mahaifiyarta take ƙawance da 'yar gidan Maryam, kowa ya san su. Me yasa Salima za ta aika min ɗiyata tare da su? Me yasa Salima ta tsani 'yata, 'yar cikinta, 'yar da muka haifa tare da sunna da soyayya?" Murya can ƙasa ya ce, "Yaya, kun sani ban yi makaranta ba, da ƙyar na lallaɓa na gama sakandare, shi ma ba zan yi ƙarya ba, ba wai na san wani abu ba ne. Hakan yasa duk wani harkan karatun makarantar boko dai kaf a hannun Salima yake. Duka yaran gidan ita ke saka su a makaranta ta yi komi. Ni nawa ta faɗa min adadin kuɗin da ake buƙata na bata ta biya. Shikenan, bana cikin lamarin." Ta ɗora buri kan Asma'u sai ta zama lauya irin ta, sai ta gaje ta. Daga nan duk tsanan ya fara. Ya yi shiru can ya ce, "Da safe nake fita na je kasuwa, sai magariba nake dawowa. Bana sanin me ke faruwa. Amma yaya, na maka alƙawari duk wanda na gani a gabana ina shiga na ɗauki mataki. Salima ta cika fushi da faɗa da saurin hannu, masifaffiya ce, duk mai haƙuri saboda mun zama ɗaya, shekarar mu 30 da aure. Akan wani dalili za ta haɗa yarinyar nan da mutanen nan su je gidansu? Me yake faruwa ban sani ba." Dai lokacin ya Mustapha ya shigo asibitin ya zo wajen shi ma. Doctor su Baba na fitowa duk suka yi wajen shi. Baba ya nuna Mustapha ya ce, "Ga ɗana, shi ma dakta ne, don Allah yi mai bayanin komai." Gyaɗa mai kai yayi, dakta ya wuce tare da ya Mustapha suka shiga ɗakin. Su Baba duk suna tsaye, su Hamid ma sun fito. Kusan 15 minutes suka yi sannan ya Mustapha ya zo wajen su Baba. A hankali ya ce, "Yaron bai ci nasarar ɓata mata rayuwanta ba."
Da sauri Abba da Baba da Kadu suka ce alhamdulillah. A hankali Mustapha ya ce, "But ya karya mata hannu, sannan akwai a lot of ciwo a jikinta. Signs na she was physically abused, ya daddake ta gaskiya." Duk kallon yaya Mustapha suke. A hankali ya ce, "An ɗaure mata hannun, na ce da zaran ta gama shan drip a sallame ta saboda mu je gida, zan ci gaba da mata treatment a gida." A tare kowa ya ce alhamdulillah. Dan shiru ya Mustapha ya, sai kuma ya matso dab da Baba. Hakan ya sa Baba ya ce, "Yi maganar ka, doctor." Dan ajiyan zuciya ya ce, "Baba, ba hurumi na ba ne in ce this, na san a wasu wajen dan mahaifiya na dukan yaran su is fine, is okay. Baba, banda dukan da yaron nan ya mata yau, akwai ciwuka da tabo da dama a cikin Asmi, abin yayi yawa." Ya dan yi shiru yana jin nauyin maganar da zai bata. Hakan yasa ya ce, "Baba, please ka duba lamarin nan, ka yi binciken abin da ke faruwa a rayuwar Asmi da wanda bata faɗa maka ba. Kar wata rana mu waye gari babu Asmi, cause ciwukan jikinta sun yi yawa. Ka je ɗakin ka gani da kanka. She is a girl, what will her future husband think of us? Haba, ciwukan yayi yawa." Ajiyar zuciya Baba ya sauke, a hankali ya shiga tafiya. He is feeling so down and unhappy. Ɗakin ya buɗe ya shiga. Rigan asibiti ya sani, cause an cire mata riganta da ya yaga. Hannayenta ya fara kallo, duk taban ciwo. Bai jin ya taɓa ganin Asmi da riga mai ƙaramin hannu ba, ashe sai sa take sawa. Ga gefen wuyanta ma duk ciwo. Da kanshi ya ɗaga riganta yana kallon bayan, jikin shi na mutuwa da sanyi. Ya dawo ta gaba yana duba ya ga cikinta, haka ya lumshe idanu, sai kawai ya kifa kansa a jikin gadon. Ya kai 10 minutes a haka, sannan ya ɗago kansa yana kallon fuskan yarinya, sannan ya tashi ya fita ya samu waje ya zauna. Ya Mustapha ya dawo da wani T-shirt sabuwa ya ba ma nurse ta sa mata, duk suka zauna. Ya Mustapha ya clearing bill ɗin. Within 30 minutes ruwan ya ƙare. Nurse ta taya ta sa rigar, ba ta iya amfani da hannun, sannan aka sa ta a wheelchair. Nurse ta fito da ita. Asmi ta kasa kallon kowa daga cikin saboda kunya da jin nauyi. She was even wishing ina ma ta mutu a gadon asibitin. Ganin yadda take yi yasa babu wani wanda ya ce mata wani abu, banda Munir da ya kasa daure yayi wajen, bai damu da duk mutanen wajen ba. Duka yayi a gabanta, hakan yasa nurse ɗin ta tsaya shiru yayi kallon fuskanta duk ja da bruises na ciwo. Gefen lips ɗinta har bandage an saka, ga hannunta a ɗaure an lulluɓe ta da bargo da kuma gyalenta. Ta ƙi kallon Munir ɗin, ta yi wani iri. Rawa bakin shi yake, a hankali ya ce, "Asmi." Gangarowa hawaye suka yi daga idanunta, hakan yasa Baba ya ce, "Tashi mu je gida, Munir." Daga sa Baba ya miƙe da ƙyar yana kallon Asmi da just around 2 ɗazu na rana she was fine, but yanzu duk ta canza. Suka yi mota da ita. Baba da kanshi ya ɗaga ta da Munir ta shiga mota ya zauna da ita. Munir ya shiga ya zauna kusa da ita. Kawai sai ya kama hannunta mai lafiya ya riƙe. Asmi ta shiru, she looks lifeless. Hamid ya ja motar suka bar asibitin, shi ma bini bini yana kallon ta madubin gaba, zuciyar shi na mai zafi. Wuraren 5:30 suka isa gida, inda suka bar matan a tsakar gida haka suka shigo gida. Daga Goggo, Mami, Ami, ya Aya, matan su ya Mustapha da yaran dukansu suna waje banda mom. Motocin su na shigowa duk suka miƙe. Aya ta fara tafiya, Goggo da sauran duk suka biyo baya. Baba na buɗe ƙofar ya fito, Aya ta tsaya turus ganin kanwarta ta canza ga baki ɗaya, kana ganin ta kasan ta ci duka. Hannuwanta biyu ta ɗaura a baki ta kasa motsi. Gwaggo ta yi wajen hankalinta a tashi. "Abubakar, me ya sami mini jini? Muhammadu Sani, me ya samu Asma? Eh, ku sanar da ni." Mami da Amin suka tsaya duka babu wanda ya iya motsi. Da ƙyar Abba ya ce, "Yanzu ba lokacin magana bare, bari mu kai ta ciki." A haukace Gwaggo ta ce, "Na ce ku gaya min abin da aka ma jikata ta dawo haka. Lafiya kalau ta bar gidan nan, me aka mata?" Ajiyan zuciya Baba ya sauke, a hankali ya ce, "Gwaggo, bata mata rayuwa yaron ya so yayi, amma cikin ikon Allah irin na Ubangiji bai cimma burinsa ba. Yanzu haka yana hannun 'yan sanda." "Fawaz ka miƙa ma 'yan sanda?" Dukan suka ji maganar mom. Wani irin kankama Munir Asmi ta yi, jikinta ya shiga kyarma saboda muryar mom da ta ji. Hamid da ke gaban motar zaune ya bi ta da kallo ta mirror. Haka ma Munir, dukan su speechless. Dukan su juyawa suka yi suka kalli mom da ta ci gayu cikin abaya ta fito, ga wani farin glasses ɗin a idanunta. Ta riƙe handbag ɗinta ƙurkan. Baba ta ce, "Client ina ka mika ma 'yan sanda, baban Aya?" Baba na kallon ta ya ce, "Har kotu sai na shiga da shi. I will get justice for 'yata. Can you see abin da ya ma Asmi? Look at your daughter, Salima, look at her." Ya nuna Asmi da ke cikin mota, ta riƙe Munir gam, ta manna fuskanta a wuyan Munir. Hannayenta na rawa. Baba da ran shi ke tafarfasa yana ihu ya ce, "Baki ji komi a zuciyanki ba? Waye bai san Fawaz ɗan gidan taurari a garin nan ba? Yaro mara tarbiyya da da'a, zaki aika min ɗiya wani waje da shi an ko a jikinki? In fact, fita ma zaki da ya lalata mata rayuwa fa." Mom na kallon shi babu ko da cike da girman kai da isa ta ce, "Ita ta so ai. Kaga, ba wannan ba ne a gabana. I need to get my client out of cell." Ta wuce. A zuciya Baba ya ce, "Salima." Tsayawa cak mom ta yi ba tare da ta juyo ba. Baba ya ce, "Kika kuskure kika yi belin yaron nan a bakin aurenki." Da sauri kowa ya kalli Baba. Abba zai yi magana, dai a ɓace Baba ya ce, "Wallahi yaya, ba zan saurare ka ba. Ta kuskure ta fiddo yaron nan a bakin aurenta, saki ɗaya wallahi. Ban taba ganin mahaifiya mara ƙaunar 'yarta irin Salima ba. Yaya, ka san yadda nake jin ciwo wani ɗan iska ya ma 'yata wannan abun.
Kamata yayi duk ciwon da nake ji ita ta ji sama da nawa, tunda ita ne mahaifiyarta, amma kaga ciro yaron za ta yi. Wai to wallahi wallahi ta je a bakin aurenta. Shiru mom ta yi na kusan one good minute, sai ta ɗaga kafanta za ta tafiya da sauri. Aya ta ce, "Mom." Juyawa mom ta yi ta kalle ta da wasu kalan idanu ta ce, "Wallahi kika ce tak Aya sai ranki yayi masifan ɓaci yau." Tana magana ta juya ta wuce wajen jeep ɗinta. Ran baba na wani irin suya yanda mom ta disga su a gaban duka yaransa da yan uwansa da masu aikinsa yan gadi na gate. Ta kunna mota ta ja aka buɗe mata gate ta fice. Da kyar Abba ganin baba ba zai iya magana ba ya ce, "Aya, da ke da su Ami da Mami ku taimaka mata ta yi wanka." Ya kalli ya Mustapha da shi ma yayi mutuwan tsaye ya ce, "Ka ba su maganin da za ta sha, doctor." Sai ya kama hannun baba ya wuce da shi flat ɗinsa zuwa ɗakinsa a sama. Kawu ya bi su. Gogo ta ce, "Ni yar gidan su Tasi'u, wace kalan annoba Muhammadu Sani ya auro Hamid?" Ta kira Hamid da ya fito daga mota tana salallami ta ce, "Ko dai sato yar nan ta yi ba ta bace lokacin cikinta cikin roba take sawa. Ku kun duba kuwa?" Wucewa abin Hamid ya yi boys quarters ganin duka mata ana flat ɗinsu, dan nan aka wuce da Asmi. Ya Abdullahi da su Faisal ma duk suka bi su a baya. Mom babban barista ce da an san da zamanta a Bauchi, and police station waje ne da take zuwa every now and then, sai dai idan any of her clients is not in trouble, and she made good friends and connections da a lot of people a police. It takes her just one call to wani babban ɗan sanda ta gano wani police station aka kai Fawaz. Tana shiga headquarter nan da nan ta yi magana, ta yi some paperwork, ta wuce office na babban su. Suna magana sai gashi an shigo da Fawaz da ya daku sosai hannun Hamad. Mom ta tsaye da maganan ta bi shi da kallo kamar yadda Fawaz ya kalle ta ya ɗauke kai ya zauna. Mom ta jaye kanta da ƙyar ta kalli ISP ta ce, "As I was saying, ISP, kamar is just misunderstanding. Yarinyar ƴata ce and har gida ya zo ya ɗauke ta, ni na bada izini, baban bai sani ba ne. Please, I want the case closed and gone. Nobody need to know, no trace, no record." Shafa kansa ISP yayi ya ce, "Hajiya Salami, Mrs. Turaki, ai ke kin san Hajjaji, ko me kika ce ya zauna." Murmushi ta yi ta sa hannu a jaka ta ciro bandir na wanke guda biyu ta ajiye a gabansa ta ce, "Godiya nake, ga wannan a kai wa yara barka da sallah." Cike da jin daɗi ya ja kuɗin ya sa a durowa ya ce, "Godiya nake, bari na kira boys su kawo mai belongings ɗinsa." Ya miƙe ya fice daga ofis ɗin, ya rage daga mom sai Fawaz. Juyowa ta yi ta kalle su ta ce, "Ka kira Hajiya Ramatu ne?" Dago idanu yayi ya mata wani kalan kallo sannan ya watsar can ya ce, "I know you will come." Ya yi shiru kafin a gaje ya ce, "I didn't call anyone." Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon sa. Ta yi wani ƙaramin smile. Daidai ISP ya shigo da takalminsa, agogonsa da wayansa duka ya basa. Fisgewa Fawaz ya yi very rudely. ISP ya kalli mom da sauri ta ce, "A mana afuwa, yallaɓai." Fawaz ya miƙe ya fice abinsa. Mom ta miƙe ta sake mai godiya sannan ta fito wajen motar ta ga Fawaz tsaye yana mata wani kallo. A hankali ta karasa ta buɗe side ɗinta ta shiga ta zauna, shi ma ya buɗe gefe a gaban ya shiga ya zauna. Mom ta tada mota. Ana kiran Magrib suka daga police station ɗin. "I am taking you to the hospital. You look terrible." Cike da rashin mutunci Fawaz ya buga dashboard da ƙarfi ya ce, "I'm not going to any hospital, kin ji ni?" Kallon sa mom ta yi yanda yake wuce, a hankali ta ce, "Ka yi haƙuri." Kamar ba da shi ta yi magana ba ya lumshe idanu yana furzar da iska. Gaban wani big pharmacy ta yi parking. Ta kalle shi ta ce, "Let me get drugs for you." Ko kallon ta bai yi ba mom ta buɗe ƙofa ta fice ta shiga cikin kusan 15 minutes ta bata. Sannan ta fito da ledan magunguna ta ajiye a baya ta dawo gaban ta zauna ta kunna motar ta ja ta dan sake kallon sa har lokacin idanunsa a kulle ta ce, "Ka ci abinci?" "Ban jin yunwa," ya faɗa da kyar. Mom bata sake magana ba har sai da suka kai cikin GRA. A gaban wani gida da kanta ta sako ta wuce ta saki ta buɗe gate ɗin. Shiga cikin gidan ta buɗe gate ɗin ta dawo ta shiga motar ta ja motar ciki sannan ta sako ta shiga mai da gate ɗin tana rufewa. Sakowa Fawaz ya wuce flat ɗin gidan ya sa key ɗinsa ya buɗe ƙofa ya shiga. Mom ta dawo motar ta buɗe baya ta ɗauki magungunan ta bar handbag ɗinta da komi a motar ta taho ta buɗe ƙofa ta shiga. Haɗaɗɗen gida ne mai kyau, duplex. Baya falon stairs ta wuce sama wani ɗaki ta buɗe ta zaune ta gansa kan gado ya cire rigar daga shi sai dogon wandon shadda da farin singlet jikinsa duk ciwo. Ajiye ledan ta yi sai kawai ta juya ta wuce bayi. Bata wani jima ba ta fito da ruwan ɗumi da towel a ciki. Ta dawo tsayawa ta yi a gabansa ta fito ta ajiye bowl ɗin a gefensa. A hankali kamar wacce ke tsoron kar ta ɓata mai rai ta ce, "Please allow me to treat you." Ganin bai ce komai ba ya sa ta ɗauki towel ɗin ta matsa ruwan. Ta ɗago ta shiga share mai jinin da ya ɓata kanshi da fuskan shi. Ta duka tana share jinin ƙirjin shi tana kallon fuskan shi. Ganin ya ki kallon ta murya can ƙasa ta ce, "Asmi ne ta maka dukan nan?" Kamar ba zai kula ta ba yayi huci ya ce, "No, ita kawai fasa min kai ta yi da wannan ciwon na ƙirjina. It's that guy that beat me. Wani mai saka bakin kwalli a idon nan. I don't know him." Ran a masifan ɓaci ta ce, "Hamad." A hankali ya ce, "I will kill him wallahi shi Hamad ɗin. I will waste his life. Bai san da wa yayi messing ba. I have marked him.
Tashi Mom ta yi bayan ta gama goge komi, ta ɗauki ledan ta buɗe, ta ciro auduga da spirit, ta yi treating duka ciwukan, sannan ta ajiye maganin da zai sha, ta ce, "Bari na je kicin na maka fixing abin da zaka ci, sai ka sha magani." Tana magana ta ɗauki bowl na ruwan da za ta wuce. Wani fisgo ta yi, ya sa hannu ya kaɓar da ruwan. Da sauri Mom ta kalli ruwan ta ce, "Fawaz, zaka jiƙa ɗakin ne?" Ya ce, "Na gama da ke, sai ki gyara ɗakin."